Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon Africa TV 3, muna muku malale marhaban da zuwan watan Ramadan, kuma muna ce muku Ramadan Karim. Kamar yadda muka saba a kowace shekara, muna kawo muku musabaka mai take Manzon Allah da sahabbansa. A wannan shekarar ma muna ɗauke da wannan musabaka. Ku haɗa amsoshin ku guda 20 ku aiko mana domin ku ribatu duniya da lahira. Kyautukanmu suna da yawa ga waɗanda suka lashe gasan. Kyautar mu ta farko, kujeran haji zuwa ga ɗakin Allah mai girma. Kyautar mu ta biyu, $1,000 na Amurka. Kyautar mu ta uku, $750 na Amurka. Kyautar mu ta huɗu, $500. Kyautar mu ta biyar, $200. Daga na shida har zuwa na 10, $100 na Amurka. Don samun waɗannan kyaututtuka, ku turo da amsoshinku akan wannan adireshin da ke bayyana a akwatin talabijin ku. Kafin wannan lokacin muke cewa Allah ya ba mai rabo sa'a.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
To shi kenan.
'Yan uwa masu kallo da sauraro, barka da sake dawowa bayan wannan tuni da aka yi na kyaututtukan da aka tanada ga waɗanda za su ci wannan musabaka. Yanzu sai a shirya saboda zaɓen wanda sunayensu za su fito a cikin wannan akwatin da kuke gani, wanda kusan adadin da aka faɗa wanda suka ci wannan musabaka na mutum 384 suna cikin wannan akwatin na me ake ce masa?
Sai ka faɗa.
Na gilashi wanda komai kana gani a ciki. Da haka idan duk wanda zai zo ya ɗauka sai ya insha Allah. To za mu fara daga na ƙasa kafin mu haura zuwa sama, ko za a fara da sama ne a yi ƙasa?
A ina.
To za mu gayyaci Malam Habibu Uthman da kuma Darakta Habibu Tijjani Tahir saboda su zaɓa muna daga na 6 zuwa 10. Bismillah, Malam Habibu.
Ka ce sai an hausa na. Ka ce sai hausa na ko?
A'a, ai ba bari in maka haka.
So kafin tsaye, Malam Habibu.
To.
Kun fara mana.
A fara daga na abun nan 10 zuwa 6 yanzu za a zaɓa.
Malam Habibu, fara.
Daga na to.
Ƙasa zuwa sama.
Bismillah. To ni ka san sama zan fara ɗaukowa. Akwai Mujahid bin Abubakar, Najeriya.
Masha Allah, tabarakallah. Masha Allah. Mujahid Abubakar. Bana fa 'yan Kano su ma sun ce fa su ma sai
To sai Allah ya ba mu.
Mujahid Abubakar daga Najeriya, Kano, wanda shine Na 10 wanda suka ci $100 kenan.
Shi na 10 kenan ko? Ka rubuta a jiki.
Eh.
To za mu ɗauki daga Malam Habibu.
Na'am. Ƙasa, ƙasa.
Eh?
Ƙasa.
Ai kai ne ɗauko.
To ya ƙasa na juya ai. To, bismillah.
Wani sai ce to ai na saman kuma kai ne sa aka bari.
Biyu na ɗauko.
Ɗauko na saman mana.
To fa. Awwal Zakari Ayagi, Kano, Najeriya.
To Malam Habibu.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Awwal. Malam Awwal Zakariya Ayagi da Kano, Najeriya. Kun ga alama ko? Wanda shine mai lamba ta 9 wanda ya ci $100 kenan ta Amurka.
Bismillah.
Ni fa ba sai na tafi can ba. Da wani sai ce ka kawo tsira.
So na shi da sama.
Ai sai an yi sama.
To wai Zulfa'u Yusuf, Najeriya, Zamfara.
To masha Allah.
Ƙauren na moda.
Malama Zulfa'u Yusuf. Malama Zulfa'u Yusuf wadda ita ce mai lamba 8 wanda suke da $100 ta Amurka. Muna taya ki murna. Malama Zulfa'u.
Ba'du.
Ta takwas.
To ba. Rahinatu Abubakar daga Kaduna, Najeriya.
To.
Malam Habibu ba.
A daga wajen shi ne ko?
To Malam Habibu ni ma.
Malama Rahinatu Abubakar daga Kaduna, Najeriya. Muna taya ki murna zuwa ta bakwai wanda suke da $100 ta Amurka. Muna taya ki murna.
Gaskiya ya kamata a je Chad da Nijar da amma dai to barin haka ko Allah zai sa ko suna san ƙasa ƙasa.
Bismillah.
Abin dai sai an
Ka san Najeriya malam yawa ne da su.
yawa ne da su. Yawa.
Eh.
To, Ummu Husna daga Kaduna, Najeriya.
A za su goga da Kano kenan.
Malam. To, bana Kaduna ta huda wuta.
Ummu Husna. Ummu Husna daga Kaduna, Najeriya. Muna taya ki murna zuwa ta shida wadda ita ce ta ƙarshe masu dala ɗari ta Amurka.
Malam Habibu bari in ƙara kaɗa maka wani sosai.
Masu da ɗari kenan sun ƙare ko?
Eh, yawa.
Masu $200 sun ƙare.
Masu malamai.
To Malam Habibu, ina ganin mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Jazakallah.
Yanzu sai mu ƙara hawa sama inda za mu gayyaci Malam Abdallah da kuma Sheikh Shu'aib saboda zaɓen na gaba. Masu abun nan kenan. Eh?
Masu sama sama kenan.
Masu
Masu $200 ko?
Masu ɗari uku da
$200.
Bismillah malam.
Bismillah malam. Wa 500 200.
wasu hatta.
Aisha bint Abubakar, Makka, Saudiya.
To masha Allah.
Masha Allah.
To malam lalle malam.
Ka san bara 'yan Saudiya sun yi ƙorafi, sun ce ba su ga sunayen ko ɗaya daga ciki. Malama Aishatu bint Abubakar daga Makka, Saudiya, wadda ta ci $200 kenan, wadda ita ce ta biyar. Masha Allah.
To. Ahmad Ibrahim Koki.
Malam Ahmad Ibrahim Koki daga Najeriya, wanda shine na huɗu,
Na ɗaya kuma wanda muka ɗauka.
Na biyar.
wanda shine na huɗu wanda yake da 700.
Daga nan kuma muka tafi.
700. Ah, faddal.
500 ko?
Eh?
Ka dai faɗa jawabi sannan ba daidai ba ne.
200. Eh.
500 ne.
Eh, afwan, kafin mu ci gaba, wanda yake Ahmad na huɗu yana da $500. 500. 500. Sai na uku kan.
Na uku shi ne ɗari 750.
750.
750.
To, Mubarak Muhammad.
Na biyu alf. Na biyu alf, na ɗaya haji.
Na biyu. Na.
Mubarak Muhammad, Niger, Nigeria.
Masha Allah, tabarakallah.
Babba.
Malam Mubarak Muhammad, wanda shine na uku, wanda yake da kyautar 750 dalar Amurka. Malam
Ɗauko maka.
Masha Allah, tabarakallah. Malam Mubarak, muna taya ka murna.
Yanzu sai dubu sai abin nan kenan.
To.
Asma'u Kabir, Zamfara.
Ya salam, masha Allah, masha Allah.
To masha Allah. Malam.
Malama Asma'u Kabir, wadda ita ce ta biyu, wadda take da $1,000 na Amurka.
Ta biyu kenan.
Masha
Malama Asma'u, muna taya ki murna da kuma 'yan Najeriya da kuma 'yan Zamfara khasatan dukkansu gaba ɗaya akan samun wannan nasara.
To. Tika tika tik.
Yauwa. Amma kafin mu faddalu na
تفضل. Eh, تفضل تفضل.
Eh.
kafin mu ɗau na farko wanda zai ziyarci, zai je hajji, za mu ɗan je hutu mu ɗan dawo, sai mu ɗan shaƙata da wannan waƙa kafin mu dawo. Saboda shi babban mutum ne, don haka sai an ɗan je an ɗan huta kafin a sa kiran shi.
Kama za a kira shi.
Sai mun dawo 'yan uwa, kar ku yi nisa saboda ku ji gwarzonmu na wannan shekara.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، Annabi, sahabban annabi, annabi, a tarihi babu irinku.
Ya kai mai sauraro ga su,
Ba mu da magabata in ba su.
Allah ya ji kan rayukansu,
Ya gafarta musu zunubinsu, Allah ya saka mu da rahamarsa a cikin aljanna mutar da su.
Sahabban annabi,
Annabi, sahabban annabi, annabi, Allah ya haɗa mu da jama'arsu.
Su Allah ɗai ne suka bauta,
Kuma manzo nai sun gaskanta,
da ƙur'ani da hadithi ne
suke aiki kuma su karanta, da ƙur'ani da hadithi ne suka yin aiki kuma su karanta.
Sahabban annabi,
Annabi, sahabban annabi, annabi, su ne duka sanadin shiryarmu.
Sahabban annabi gwarzaye,
Kun rayu tsakanin ku tawaye, kuma ga ku da kyawun halaye.
Ba mai zagi sai wawaye,
Duk mai zagin kufa ya kiyaye sai ya yi ta kuka da hawaye.
Sahabban annabi,
Annabi, sahabban annabi, annabi, wallahi muna son ku iyaye.
Ba mu da manyan da suka wuce ku,
Sai manzon nan da ya gina ku.
Allah ma ya yaba halinku,
Kuma ya ɗaga dukan darajarku, cikin aljanna ya sauke ku, wallahi haba kun dace ku.
Sahabban annabi,
Annabi, sahabban annabi, annabi, zan so na mace bisa hanyar ku.
Sahabban annabi shahararru,
Ga mai adalci kun tsaro,
zagi baya taɓa darajar ku.
Wa zai dushe hasken tauraro, badan zagin ku da muka ji ba, ba mu ɗauka ma haka zai faru.
Badan zagin ku da muka ji ba,
Ba mu ɗauka ma haka zai faru.
Sahabban annabi,
Annabi, sahabban annabi, annabi, to mu dai kam za mu riƙe ku.
To mu dai kam za mu riƙe ku.
To mu dai kam za mu riƙe ku. La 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 la.
Sai an kai ma.
Ya dawo gare ni.
Eh.
Na ce wannan.
Yan uwa masu kallo da sauraro, barka da sake dawowa daga ƙasar tun daga Turai har zuwa nan Afirka da kuke tare da mu. Muna sake marhabin da ku a inda za a bayyana wanda ya ci musabaka, ko kuma in ce gwarzon wannan musabaka wanda zai ci kujerar hajji wanda
Gwarzuwa.
Ko kuma gwarzuwa. Ai bana fa sun ce fa su ma gaskiya ba za su yadda ba.
Maza sun ce ba su yadda ba.
Aiwa, ka san bara da yake Hajiya Khadija, ita ta ci daga Accra.
Gaskiya ne.
So su ma bana sun matsa kaimi maza sosai.
Dan ka san a cikin shiri da muka yi na ce mata kar su yadda su ci. Saboda wancan shekaran sun sa mun biya ma namiji saboda ta tafi da maharamanta. To wannan shekarar ko mace ta ci sai ta kyauta da shi.
Tayyib, yan uwa masu kallo. Malam Habib, bismillah.
طيب بسم الله الرحمن الرحيم.
Darakta eh.
Eh, kar ka kaɗa ne ba.
Eh? A zan kaɗa, zan kaɗa.
To fa. Wani zai ce ai to ai shi da ka tsaya haka ma ko ka ɗauko wani sama.
Eh? A nan?
Kaɗan.
Yawwa. Wani zai ce kash, kaga da ya ɗauko wancan wata ni ne.
To, zan ɗauka.
To bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
To shi kenan.
Malam Habibu, ko ka kasa faɗa ne?
Gaskiya ba na iya. Kada kare na ma gari.
To ni in faɗa kenan.
A ni na baka gari in za ka fara to.
To
Wallahi غريب مشكلة.
haka.
والله غريب يعني.
Lamarin.
To.
Bari nan ko tun da kun kasa faɗa ni na faɗa.
Zauna.
To ina ganin ni ma dai bari dai in ƙara, na kasa faɗa.
Kai za ka yi tambaye.
Shi wannan gwarzo ne?
Wallahi غريب ne. Eh?
Gwarzuwa ce.
Aba. Ka shiga ne?
Da wani rubutu aka yi wannan?
Ba daula ku?
Ba da wula.
Ni dai na kasa nema ne.
Kai ma masha Allah.
Sai ka nemi taimako kai ma dai.
Sunan ne na musamman.
Masha Allah. An ce fa bakin tuka-tuka bakin tik.
Take.
Abun nan mic malam, mic.
Okay.
A bakin tuka-tuka tik.
Bai rubuta ƙasa shi ba.
Lokacin fa ya zo jama'a. Yanzu dai gwarzon da ya sami kujerar Makka ta wannan musabuka shine mai sunan Habib Uthman.
Eh.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Allahu Akbar.
Masha Allah.
Masha Allah.
Da
Masha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
na shiga zan ce ni ne.
Eh.
To sunana.
Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin, amin. Bai rubuta ƙasa ba.
Bai rubuta ƙasa.
Muna taya Malam Habibu Uthman wanda bai rubuta ƙasa ba, ba mu san ko daga wace ƙasa ba ne, amma idan ya ga sunansa ko kuma wanda ya san shi zai iya tuntuɓar mu.
Ba mu san ko wane ne ba.
Ko alaramma ne?
To ko ni ne, ka gani ban shiga kuma ni ne Habibu Usman. To ko kai ne?
Ah, ba shi ba.
Alama da ni ne.
A list ba ku da sunan ƙasarsu?
Ba ƙasa ne.
Eh.
A can wajen rijista.
Amma ba mushtabi ba.
Nan muka zo ƙarshen faɗin wannan suna yanzu sai kuma girmama baƙi waɗanda suka kasance tare da mu a cikin wannan shiri da kuma kwamitin da aka haɗa saboda tattara bayanai da kuma tattara amsoshin wannan musabaka. A yanzu za mu girmama malamanmu. Malam Habib, bismillah.
أنا بسم الله.
Malam bismillah.
السلام عليكم ورحمة الله خير. بارك الله فيكم.
Jazakumullahu khairan. Mun gode sosai.
حياكم الله.
Allah ya albarka.
آمين آمين. السلام عليكم.
Sai Sheikh Malam Abdullah.
يلا. جزاكم الله خيرا.
حياكم الرحمن، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير.
بارك الله فيكم. الله يجزاك خير. والله.
Yanzu za mu girmama mai girma kwansila na Nijar wanda yake nan Jamhuriyar Sudan, Malam Garba Agada.
Nadir Nadir Dir.
Mafi? Muhammad.
Allah saka alkhairi.
Na gode da girman Na gode, na gode.
Alhamdulillah. Gode. Akwai wani kuma na gashi insha Allah.
Akwai wasu.
Nadir Mama. Anan ne?
Cikin list inda muke da su dai kawai.
جزاك الله.
Ammar. A yanzu za mu girmama kwamiti wanda suka tattara wannan amsoshi, wanda suka kasance ba dare ba rana wajen tattara wannan amsoshin. Bismillah ku malamai. Muna tare da Malam Muhammad Rabi' wanda shi ne ya tattara kusan amsoshin da aka turo ta WhatsApp da wa'ansu kuma daga cikin email. Muna godiya Malam Muhammad Rabi.
جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم.
Sai kuma Malam Abdulhamid wanda shi ma ya taya ya kasance a cikin wannan kwamiti.
الله فيكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله جزاكم الله خير. تفضل.
Sannan kuma Malam Manir Sani Fura Girke shi ma Yau na san mutane za su gan shi daban kenan.
Eh, ai ka san da yake ba a saba ganin mu a cikin manyan kaya ba.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai kuma Malam Umar Yusuf. Malam Yusuf Ariba, masha Allah.
Wani magana السلام.
Eh, yau ni ne na fito, ka san ana dan ba da mamaki.
Gaskiya ne,
Jazakumullahu khair.
Zo ka sha mamaki.
zo ka sha mamaki. Barakallahu fiik. تفضل.
Sai Malam Ammar Muhammad Suleiman.
ما شاء الله. السلام ورحمة الله، أهلا وسهلا، بارك الله فيك، جزاك الله.
Sai Alaramma Alhafiz Habib Uthman wanda shi ma ya sharrafa mu da zuwa wannan.
الله يقول عشان رقي السلام ورحمة الله، بارك الله فيكم، جزاكم الله خير.
To sai wannan bawan Allah da yake tsaye.
Mala ba mala da ke tsaye ba malam, kamar Larabawa suke cewa a janah al-ayman, eh, fuka fuki da ke tashi shi insha Allah. Hassan, تفضل تفضل.
Masha Allah. Barakallahu fi.
السلام ورحمة الله، جزاك الله خير، أكرمك الله، بارك الله، بارك الله فيك، جزاك الله، تفضل، بارك الله.
Jazakumullah khair. Ba mu ɗauka hoto ko? Jazakumullah khair. Mun gode.
الله
Allah ya saka da. Sai kuma mai gida.
أيمن الجعلي.
Sai kuma Ayman Alja'ali wanda ya fitar da wannan shiri, wanda shi ne yake bayan kamara. Shi ma muna gayyata shi saboda karrama shi. Ayman Alja'ali mai fitar da wannan shiri wanda aka sani da Mufrid.
أيمن الجعلي. السلام ورحمة الله، كيف حالك؟ جزاكم الله خير، الله يسلمكم، بارك الله فيكم، جزاكم الله خيرا، بارك الله، تفضل. شكرا.
To yanzu za mu karrama shi Darakta Malam Habib. Bari ni ma na ba ko? Ga naka.
جزاكم الله خير، ما قولي، شكرا الله، بارك الله فيك، بارك الله فيك.
Jazakallah khair. Barakallahu fi. Shukran jazilan. Alhamdulillah. To ‘yan uwa masu kallo da sauraro, a nan wannan shiri ya zo ƙarshe. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu amfana da abin da muka saurara a cikin darussan da suka gabata. Sai dai a ƙarshe kafin mu ƙarƙare, na kan so na tambayi shi Darakta Habib, darussan da kuka gabatar a cikin watan Ramadan na musabaka, Ya za ku yi da su? Shin za ku sake maimaita ko za ku sa a YouTube saboda mutane su amfana da shi?
Eh, to kamar ne bayani a baya, mu hadafinmu ba kyaututtuka ba ne da ake rabawa. Hadafinmu shine mutane su san waɗannan abubuwa, san sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To hakika insha Allah bayan wani ɗan lokaci za mu sake maimaita wannan shiri akan Africa TV 3, sannan kuma za mu maimaita shi akan YouTube. Wanda yake bibiyan mu a YouTube zai ga muna sanya waɗansu darussa a nan.
Na'am.
So za mu sanya saboda wanda suke kallon mu a ƙasashen Turai, wasu ba sa kallon mu a TV, suna kallon mu ne ta YouTube da sauransu. So za mu sanya mu maimaita Africa TV, sannan kuma za mu sanya a YouTube bi idhnillah ta'ala.
Malam Habib, kalima ta ƙarshe.
Kalma ta ƙarshe zan yi wa 'yan uwa godiya ne gaba ɗaya. Zan yi godiya ga gidan talabijin na Africa TV 3 bisa ga wannan gagarumin aiki da suka ɗauko. Wannan ba ƙaramin aiki ba ne ba wanda zai yi sanadi zuwa ga shigan mutum aljanna. Allah saka da alkhairi. Nake cewa da fatan za a ci gaba da kasancewa da gidan talabijin na Africa TV 3. Duk kuma inda aka ga gyara ko shawara ko abin nan, ya kamata ya maza a miƙowa ainihin wato gidan talabijin na Africa TV don samun ci gaba wajen gabatar da shirye-shirye.
Na'am. Malam Shu'aib, kalima ta ƙarshe a gurguje.
Ce Allah ya saka da alkhairi. Wannan manufa da ake da ita na fito da kuma karantar da mutane sanin annabin Allah da sahabansa, Allah ya sa shi ne sanadiyyan shigan mu aljanna saboda son da muke wa annabin Allah da kuma sahabansa.
Amin.
Allah ya saka wa wannan gidan TV da aljanna, ya ƙarfafa su wajen karantar da sunna na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Malam.
To, masha Allah, la quwwata illa billah.
Amma ni
Lillahi alhamdu fil ula wal akhirah.
mushkila.
Kamar da yadda bayanai suka gabata, manufar ita ce karantarwa da kuma wato farfado da sanin waɗannan bayan Allah. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ƙarshen wannan al'umma ya la'anci farkonta, to duk wanda yake da ilimi in ya ɓoye shi kansa, alaihi la'anatullahi wal mala'ikatu wan nasu ajma'in.
نعيد نعيد لو ما في رقم، أيوة، لو في رقم ممكن يتصل.
Don haka wajibi ne mu fito mu yi duk yadda za mu yi wajen kare martaba da mutuncin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
لو كان في رقم ممكن يتصل. الآن لو في ممكن يعرف، الآن ممكن أي زول يتصل.
Wannan kuma mubadara ce tayyiba wanda insha Allahu an dasa sunna mai kyau. Muna fata sauran al'umma za su ba da gudunmuwarsu. Allah ya samu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kafin mu saurari kalma ta ƙarshe daga mai girma, saboda lura da cewa wannan sunan da aka zaɓo ba ƙasa a ciki, don haka wani sannan kun ba lamba,
Tamam, maimaita magana.
saboda tsoron kar wani ya je. 'Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, saboda a tsaya a yi abu kan yadda ya dace, wannan sunan da aka ɗauko na Malam Habib Uthman, saboda rashin lamba shi yasa ba mu samu sunan ƙasarsa ba. Da a ce akwai lambarsa da mun samu, da mun san da daga ƙasar da ya aiko da wannan amsa. Saboda tsoron kar a je wani a nan kowane zai iya ɗaukan waya ya kira ya ce shi ne, saboda ba mu sani ba. Da haka shi yasa aka duba aka ga cewa to za a sake ɗauko wani mai ƙasa wanda aka san cewa akwai lambarsa, saboda guje ma abun nan akwai shubuha a ciki gaskiya. Don haka muna ba masu kallo haƙuri, saboda abu ne mai wuya, amma kuma dai sai dai a ba da haƙuri, za mu sake ɗaukan wani. Wannan zai zamanto an yi abun nan ɗin shi.
Kuma hakan ya yi daidai saboda shi wanda zai kawo kaga.
Malamai,
Shi ya ɗauko
Eh.
to za mu ba mai girma Malam Garba Agada, kwansila na Jamhuriyar Nijar, sai ya sake zaɓo wanda ya ci.
Amma kafin na ce me ra'ayin malamai akan yin haka?
Akan magana ba.
Eh.
Bismillah.
Bismillah tafadhal.
ko da akwai malamai. La shakka idan aka samu tangarɗa dole a nemi mafita.
Gaskiya ne.
Kuma tunda aka ɗauko muke magana da malam akan me mafita a cikin wannan. La shakka bayan an yi wannan a yi tunanin a gano wannan ɗin. In Allah ya sa an gano, to ina ba da shawaran cewa in akwai wani abin da za a iya yi to a taimaka.
Na'am.
Amma lura da cewa a yanzu kowa ma zai iya da'awar cewa shi ne, saboda akwai abin da ake cewa al-muftariq wal muttafiq da kuma al-mu'talif wal mukhtalif. To lura da fita daga wannan, gaskiya muna ganin wannan shawara din ita ce mafita, wallahu ta'ala a'lam. In kuma aka gano wadda sunan shi ya fito, to la'alla shi ma yuhdithu, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amran.
Allah saka. Amma
Kuma wa'azi ne ga waɗanda nan gaba in zaka turo ka zama bayananka sun fito gaba ɗaya, saboda gudun irin wannan.
gaskiya ne.
Wato ga abinci kuma ga mi, ga kwana da yunwa ko?
Eh, ga ƙoshi ga kwami.
To yau wato shi kenan, almuhim ga malam dai zai ƙara ƙila.
Ga ƙoshi ga kwana yunwa.
Ai la itra ba'da al-irs. Abinda malam ya faɗa, wato kusan tun da aka ɗauko na duba na gaba suna na ce akwai shubuha a ciki.
Ni da na ji mamakin ƙarya sai na ta mamakin gaskiya. Haka na ga.
Kuma na imani su ma masu kallon mu da sauraron mu abin yana musu yawo da yawa, waye wannan, daga ina yake.
Eh.
Don haka dai wannan ijtihadi ne, kuma insha Allah ina ga ya dace kamar yadda malam ya faɗa, in an gano wancan Malam Habib sai a dubi kuma wani abun da ya kamata sai a yi masa.
Amin.
Ko a filin fatawa na sha wannan korafin cewar kawai mutum sai ya aiko tambaya daga Najeriya ko daga kaza, ba sunansa ba komai, wanda ina ga babu wani abun ɓoye-ɓoye a ciki. Don haka dai ni ma ina goyon bayan wannan ƙarar, Allah kuma ya bai mai rabo sa'a.
Amin amin. To mai girma bismillah.
Ranka shi da bismillah. A jujjuya maka ranka shi.
Allah ya sa.
Yawwa to.
Wai ta je ta dawo kenan.
Eh.
Bismillah.
To bismillah.
Allah ya sa dai akwai ƙasa.
To Ummu Amatullah daga Funtuwa, Najeriya.
Ummu Amatullah Funtuwa, Najeriya.
Masha Allah. Ummu Amatullah.
Malam gashi.
Eh, ranka shi bismillah.
Kai. Wannan anya ba sun yi wani
Ita addu'a kai ne mai ƙarfi.
kai. So dai malam.
Ana ta yi kiyamun laili fa nake gaskiya Ramadan sosai.
Katsina.
Ina yin ba malam mic mic.
Ana mic.
To, yanzu dai kamar irin yadda kowa ya ji, an sake zaɓowa saboda abubuwan da suka yi kaɗanci bisa kan wancan suna. An samu yanzu Ummu Amatullah ta Funtuwa, Najeriya, Katsina.
Masha Allah, tabarakallah, masha Allah, masha Allah,
Masha Allah. Allahu akbar.
Allah ya tabbatar da alheri.
Amin.
masha Allah. So Najeriya bana ta kada Ghana kenan.
Najeriya kai ta kai.
Masha Allah, tabarakallah.
Allah ya saka alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Amin.
Ya mun lailin ta wannan yayi.
Allah ya sa.
Eh.
To mun gode.
To da kun ce
Eh?
to ban haɗa wannan ko yaya.
Eh.
Da dai Allah ya sa wannan shine mijinta ne.
Eh, amin.
Sai ta haɗa ta tafi da shi. To mai girma muna son kalma ta ƙarshe rabin minti.
Magata.
Sai mu rufe.
Magata. Kalma.
Anta? Kwais.
Bismillah.
Bismillah.
Bismillah, alhamdulillah rabbil alamin. To, mun gode da gayyatar da aka muna. Mun sadu da manyan malamai, mun sadu da director da kuma duka manajojin gidan wannan TV. Muna fatan musabuka wannan a ƙara wani tunani wanda kuma hallo zai sa mutane su ƙara, a ƙara ilmantar da su. Muna fatan kuma Allah Ubangiji shi ƙara jan tsawon zamanin wannan TV saboda irin jihadin da take yi bisa kan musulunci.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya tabbatar da alheri, shi ba shugabanninta kuma ilimi wanda zai ƙaruwa, ya ƙaru ya ƙaru, a samu abubuwa da yawa wanda za su sa mutane su ilmanta. Mun gode.
Allah saka da alkhairi.
To yan uwa dai, kafin mu ƙara karkarewa, za mu sake ba darakta, watakila yana da abin da zai ci. Bismillah. Malam Habib.
Alhamdulillah, Salatu wassalamu ala rasulillah. Abin ta'alikin da na so in yi akan abin da ya faru, ƙura'an da aka sake yi. Hakika duk shekara kafin a yi wannan musabaka mukan yi shiri na musamman kai tsaye don mu wayar da kan mutane akan musabaka, kyautukan da za a bayar da kuma tambayoyin da za a yi da yadda za a aiko mana da tambayoyin da abin da ya kamata, duk abin da ya kamata mai shiga wannan musabaka ya yi. Ba na mantawa ta shirin da muka yi na wannan shekara na ƙarshe, kalman da na yi na ƙarshe na maimaita mutane cewa kada mutane su manta mutum ya rubuta sunan shi da sunan ƙasansa da namban wayansa, saboda idan an tashi za a kira shi kai tsaye, an san ƙasan shi, a kira shi domin a ce so ga abin da ka samu, muna buƙatan ka turo passport ɗinka ko muna so mu aiko maka da kyautanka da dai sauransu. So an yi wannan bayanin, an ja mutane kunne saboda su kula da irin wannan abun. So wannan zan iya cewa kaddara ne, haka Allah ya so abin ya faru, kuma muna fatan haka ya zamanto alheri ga shi bawan Allah da ya manta bai rubuta sunan ƙasansa ba da namban wayansa da za a iya tuntuɓansa. So gudun a samu tangarɗa da sauransu yasa kuma malamai suka ba da shawara, kuma muna ga insha Allah hakan shine daidai. Allah subhanahu ta'ala ya sa kullum mu kasance kan daidai. Shi kuma wannan bawan Allah idan ya kalli wannan shirin zai iya tuntuɓa mu, idan abin da akwai abin da za a iya yi bi idnillah kamar yadda malamai suka ba da shawara, insha Allah za a yi. Allah subhanahu ta'ala ya sa mu dace. Yar uwa kuma da ta ci wannan musabaka, ina ga ta yi kiyamul laila cikin Ramadan. To Allah ya sa dukkan addu'o'i da muka yi Allah ya amsa mana, Allah ya sa mun dace da alheri.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum.
To ‘yan uwa masu kallo da sauraro, a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na bayyana sakamakon musabaka. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala daidai inda muka yi ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma ya yafe muna.
Amin ya Allah.
Sai ku tarbe mu kuma a baɗi ko? Idan Allah ya sake nuna muna inda za mu sake kawo muku wani shirin kuma.
Insha Allah.
Daga nan nake miƙa gaisuwa ta zuwa ga dukkan baƙin namu wanda suka halarta wannan sakamakon musabaƙan. Allah ya saka da alkhairi. Da kuma ina isar da gaisuwa ta ga masu ɗaukan hoto wanda suka kasance tare da mu tsawon wannan awoyin da muka yi, da kuma Dr. Ayman Al-Mukhrij wanda yake fitar muna da wannan shiri. Haka kuma ba zan manta ba da su Umar Ariba da kuma Ammar Muhammad Suleiman da su Manir da Muhammad Rabi da Muhammad Abdulhamid wanda suka kasance a cikin kwamitin wannan musabaka. Haka kuma ba zan manta da Abdulhayi Tayyib wala Yusuf Abdulhayi Tayyib mai ɗaukan hoto da kuma ɗan uwansa Hamattu wanda shi ma shi ne mataimakinsa. ‘Yan uwa masu kallo da sauraro a duk inda kuke, muna isar da gaisuwanmu zuwa gare ku kuma muna godiya sosai da kasancewa tare da mu tsawon wannan lokaci. Daga nan muke cewa ku kasance lafiya.
General.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.